ما من عامل يعمل بخصلة منها رجاء ثوابها وتصديق موعدها إلا أدخله الله بها الجنة. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a wannan hadisi, ya ce 40 hasla, wata akwai ɗabi'o'i, kyakkyawan ayyuka guda 40. A ruwayar Imam Ahmad ta zo da cewa 40 hasana, abubuwa guda 40 masu kyawu. To shine na ya ce 40 hasala, wata ababe, ɗabi'o'i, virtues, abubuwa masu kyau waɗanda ake son mutum ya yi, akwai kusan guda 40. A alaha manihatul ans, babba daga ciki shine mutum ya yi sadaka ta neman lada da nonon dabba. Misali, Larabawa suna shan nonon akuya, to akuya mai nono sai ka ba wani ita sadaka, amma amfanin za ka badawa, ka ce duk lokacin da yake son ya sha nono ka ba shi, ya je ya tatsa ya sha kawai. Duk lokacin da yake son ya sha nono ya je ya tatsa ya sha. Mu kuma a nan al'adar ƙasar Hausa ba ma shan nonon akuya, wasu ma ba sa shan akuya. Kamar ka ba mutum nagge, mun san nagge ko? Nagge mai nono, ka ce duk lokacin da nonon kake son nono ka je ka tatsa ka sha. To wannan sadaka tana da lada sosan gaske, sosai fa, ba wasa. Ka ba mutum saniya, nagge, yana riƙa shan nononta, nononta ya cika, kamar yadda ka ga inda ake yin madara, a gonukan da ake yin madara za ka ga shanu ko wasu ana tatsarsu da injin ko in kuma local farmers ne za ka ga suna tatsa da hannunsu haka. To irin wannan naggen da nononta ya cika, sai ka bayar da ita a wani gida na musulmi ana tatsa ana sha saboda Allah. Wannan aiki yana da lada sosai. Wannan lokacin amana kenan. Irin wannan lokaci, ko da yake har yanzu akwai na kirki a akwai wanda za ka ba su tatsa kuma su maida, amma wani yana iya sha ta ɓata. Eh, ya sayar da ita ya ce ta ɓata, ko ya yi dai ya zai yi dai sai ya ce dai ta ɓata, saboda ba lokacin amana ba ne, ba lokacin kwanciyar hankali ba ne. Ayyukan alheri dai a ci gaba da yin su, ko da irin waɗannan ne wanda mutum zai ba mutane nagge suna sha. Da in kuma wannan ta yi wuya, ga ayyukan ruwa, mutane suna da buƙata da ruwa serious, mutane na da buƙata da ruwa. Ka yi ruwa inda ake shan ruwa, ka yi sadaka ta ruwa, ka yi rijiya, ba wai ko gidanka ko wani wuri, kawai ka gina rijiya, a yi ta shan ruwa, a yi ta shan ruwa, a yi ta ɗiba ana sha, a yi ta ɗiba ana sha. Shi ma aiki ne mai lada sosai sosan gaske sosai, amma sai an yi haƙuri, saboda irin yara da ba su da tarbiyya da iyaye suke turowa ɗiban ruwa, kullum za su iya karya abin ɗiban ruwa ɗin, a kowane lokaci za su iya karya su, kuma za su iya lalata shi koyaushe. To saboda haka sai an yi haƙuri, da yake aikin Allah ne, a kai zuciya nesa kuma a yi haƙuri a bar ma Allah, a sa shi duk cikin ayyukan lada. Kuma wannan shine mafifici. Za ka samu mutane masu kuɗin zamani, mutum ya yi gida, ya yi mota, amma rijiyar ruwa babu a gidansa, sai dai mai kawo ruwa ko kuma 'ya'yan na gidan su suke wahala. Wasu ma har da matan aure fa, har da matan aure fita suka yi ɗiba ruwa, wanda yake ba aikinsu ba ne, aikin miji ne. Ki gaya mishi haƙƙin shi ne ya tanadi ruwa ya kawo miki, ba ayyukanki ba ne, haƙƙin shi ne shi miji. Ya fita abinsa ya je can yana wasa da 'yan mata yana dariya, amma gidansa ba ruwa. Koyaushe 'ya'yan suna gararan ba, je nan je can, je can je nan wajen neman ruwa. Wani irin tashin hankali ne wannan, wani irin musiba ce wannan. Kuma wani yana da kuɗin, ya gwammace sai sabon babur ₦500,000, ɓarawo ya zo ya ɗauke shi, shi kenan an huta. Amma ya gina rijiya borehole wadda yake in ta yi tsada duka ba ta wuce 300, 400, kai ko ta kai 500 kuɗin babur ɗin.
Ya je ya gina, ya bi ɓarawo, ɓarawo bai iya ɗaukar rijiyar. Koyo shi tana nan, ka sha, mutanen anguwa su sha, kowa ya sha, matafa, masu addini, masu sallah, masu buƙata, kowa ya amfani da shi. Amma ka haye mashin kana faɗi a cikin gari, amma gidanka ba ruwan sha. Ko kuma a kira ƙatti masu ruwa suna shigan gidan, su ga asirin gidan, su san komi na gidan. In suka ga cewa ba ka biya, sai su yi maka ije, sai su yi maka ije. Ai wuri kaza akwai kaza, gida ne yana wuri, su ba da information na gidan, a zo a kwashe komi. Ana mamaki, sai a ce kai, wanda ya wannan sata kowane ne ya san gida, a information aka bashi. Ba kai wayonka ya hana ka yi rijiya a gidanka ba, kuma wayon zai zama na banza, ɓarawo ya ɗauki mashin ɗin da kake kure da shi. Ko da ba ka iya kaɗai, ka haɗa da kai da ɗan uwanka sai ku yi rijiya mana. Ku haɗu, ko da 100,000 100,000, ku haɗa ƙarfi da ƙarfe ku je ku yi rijiya, ku fita daga wannan tsiya da talauci na rashin ruwa a gidajenku. Ku fita wannan, ana iya fita daga gare shi ta hanyar aiwatar da abin da ake nema zuwa gare shi. Amma za mutane hankalinsu da wani har mota gare shi ba, amma ba rijiya a gidansa. Yaran dai wahala kullum kullum, jenan bokitin roba ga sunan a tsayace, contaminated water kuma haka ake kai musu, kuma su yi amfani da su dare da rana. To me alfanun kuɗi ba don amfani ba? Ko kuma ka ƙi sayan babur, ka tsaya kana tsimi, ba babur ba mota, ɓarawo ya shiga har gidan ya kwashe abin. Sai ya zo yana gaya mutane an yi sata, an yi sata, nawa? Sai dai a ce a dai shiru, abin yana da yawa. To yana da yawa kuma ba rijiya gidanka, ba asset na rayuwa, ya ake rayuwa ba ruwa a gida? To mutane masu yi saboda Allah su yi saboda Allah, masu yi kuma don amfanin kansu su ma su canza rayuwarsu. Komi yanzu akwai wani fa waya ya sayi ta 300,000 saboda Allah. Wayoyin nan da ake ɗaukewa, ba gare ya je ya gina ma uwarshi rijiya ba ko matansa da 'ya'yansa rijiya da ya sai waya 300,000, me zai yi da ita? Ko kun san cewa wasu wurare yanzu ko da an karɓi wayar sai an caɓa maka yuƙa ka mutu? To me amfanin wannan? A ɗauki wayar kuma ba za a barka da lafiya ba, kuma ga gidanka yana da buƙata ga 300,000 ɗin nan da ka sai waya. Kai wani ma 500,000 ya ce wayar shi take. To me amfanin wayar 500,000? Ka gaya muna saboda Allah. Show kawai, saboda su wani suna yayi da ita, wani ya sayi, ni ma in saya. Yaro ƙarami ya gan shi da babbar waya, an ce tambaya nawa ne, sai ya ce dubu kaza, kuma uwar da uban suna can ba su da dubu kaza. Kamar Bahaushe, al'adar Bahaushe yadda muke walakanta iyaye. Iyaye cikin wahala, uba cikin wahala, ya zauna wannan inuwa, in ta ƙare ya tashi ya koma waccan inuwar. Haka uwa ta je nan ta je can, cin bashin yau cin bashin gobe, amma ɗanta yana da 500,000 ya sai waya, ba ya iya taimaka mata. Duk ai gara ɓarawa ma ya ɗauke ta, eh, ya koma zero. To me amfanin kuɗin da ba su da amfani a cikin gida? Ba ruwan sha, ba abinci a cikin gida, ya je ya sai waya ta 300,000. Me amfanin arziki? Me amfanin kuɗi? Ka gaya mini. Babu, babu. Amma in aka yi haka, ta yi watakila ya zama darasi gare shi, ƙila ya zama darasi gare shi. Idan ya ji karatu irin wannan sai ce kai, bari in je yin abun da zai amfane ni, ya amfani iyaye da maƙota da 'yan uwa da abokan arziki. Haka ake son rayuwa, mutum ya zama useful member of the community. Mutanenka suna amfanuwa da kai, ko da ta gina musu rijiya ce a gidanka su zo su sha, taka ce. Wannan lalurar ruwa har abada ka ƙare da wannan lalura ɗin, ka ga rayuwarka ta fara cika kenan. Amma za ga mutum ya yi gida na miliyan kaza, amma mai jirka kake ruwa a gidan. In an ce da rijiya hannu ba ta yiwuwa nisa ko to yanzu ga Allah ya kawo zamani, kwana ɗaya biyu an gama rijiya, ga motocin rijiya nan ko ina, kiransu kawai za ka yi, so a ko ina suna iya gina rijiya. In ma baka da kuɗi kai kaɗai, ko haɗa mana, ba a laye ana haɗawa ba ko?
A haɗa mutum uku, mutum biyar, mutum bakwai, to ku haɗa ku yi rijiya a unguwarku mana, kun huta, kun fita wannan tsiya. Akwai large deposit of water a kowane gida, kowane gida bai neman safiyo. Duk inda aka gina ƙasar Allah za a samu ruwa a ƙasa. To me kake nema ne bayan ka yi amfani da su wannan dama ɗin? To bayani ya kai mu a wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai arba'una hasala, babba daga ciki aikin alheri, babba daga ciki ka bayar da nagge. Mu masu amfani da nagge, tana shayar da nono ga mutane, su yi amfani da ita amma su mayar da asalin wani lokaci nan gaba idan an buƙata. Ma min amilin ya amalu bi haslatin minha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani mai aiki da zai yi aiki da wata kyakkyawa ɗabi'a daga cikinta, rija sawabaha sawabiha, wato yana mai neman ladar wannan aikin da yake yi, wa tasdiqa mau'idiha, sannan kuma yana gasganta alƙawalin da aka yi a kanta na cewa za a samu aljanna, illa adkhalahu Allahu biha aljanna, face Allah ya shigar da shi aljanna da wannan aikin da yake yi. Kana son aljanna? To ga hanya aljanna, ga hanya aljanna. Allah zai shigar da kai aljanna da wannan aiki ɗin na gina rijiya ko na bayar da nagge ana shan nononta. Rawahul Bukhari, Imamul Bukhari ya ruwaito wannan. Almaniha an yuqiyahu iyaha liya'kula labanaha, wato ka ba mutum nagge ko akuya a al'adar Larabawa, ka bashi domin ya sha nononta, summa yarudduha ilai, sannan ya mayar da asalin ga mai shi. Wannan haka ake yi. As-salisu wal 20, hadisi na 23. An Adi ibn Hatim radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Adi ibn Hatim At-Ta'i ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ittaqun nara walau bi shiq tamra. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku ji tsoron wuta ko da da rabin dabino ne, ko da a ɓarin dabino ne, ka kare kanka da wuta da shi. Ya za ka yi ka kare kanka? Da Allah in ka samu ɓarin dabino, isar ka da ɓarin shi. Wannan ladar sarka ta kare ka daga wuta. Mun gane, saboda sarka junna ce, kariya ce. Eh, sarka kariya ce. Mun gane, tana kare kurakurai, tana kashe kurakurai, kamar yadda wuta ta kamar yadda ruwa suke kashe wuta. Saboda haka koda da guntun dabino ne ka yi sarka da shi. Wannan a karamce kenan. Wato koda hon 5 za ka iya sarka da ita, da Allah ya sarka da ita. Ko naira 5 ce ka yi sarka da ita, ka kare kanka daga wutar jahannam. Muttafaqun alai, hadisi an yi ittifaqi da shi. Wa fi riwayatin lahuma anhu, ga wata ruwaya ta Buhari da Muslim daga Adi ibn Hatim, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuh laysa bainahu wa bainahu tarjuman. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ba wani mutum daga cikin ku kowa face ubangijinsa ya yi masa magana, laisa bainahu wa bainahu tarjuman, tsakanin shi da wannan ubangijin nasa ba wani mai tarjama, kowa. Wata ana cewa tarjuman, ana cewa turjaman, bil fath wa bil dam, kowane ana faɗi turjuman ko tarjaman. To ba wani mutum face Allah ya yi mishi magana kuma ba tarjama. To ya Allah zai ma tarjama? Allah shi ya halicci kowa, ya ba kowa language ɗin da yake amfani da shi. Kaga ya san language na kowa, subhanahu wa ta'ala. Allah ya halitta ku daban-daban da halussan ku da fatar launin jikinku, duk aikin Allah ne subhanahu wa ta'ala, dukan shi aikinsa ne. Fala yara fa yanzur ayman minhu fala yara illa ma qaddam. Mutum zai duba dama gare shi, ba zai komai ba damansa, kawai sai aikin da ya gabatar. Wa yanzur ash'am minhu fala yara illa ma qaddam. Sannan mutum zai duba hagu gare shi, ba zai ga komai ba sai abin da ya gabatar.
Ya duba dama, ba komi sai aikin da ya yi. Ya duba hagu, ba komi sai aikin da ya yi. Wa yanzuru bayna yadayhi fala yara illa an-nar. Zai duba a gabansa, ba zai ga komai ba sai wuta, tilqa a wajihi, a gaban huskarsa, wuta kawai zai gani a gabansa. Fattakun nara walau bi shiqqi tamra. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ji tsoron wuta, ku sa kariya tsakaninku da wuta, ko da ta hanyar yin sadaka da rabin dabino ne. To ina ma ka yi da dabinon dukansa, ko da ɓarin ka yi da shi, to ka sa kariya ta ɓari tsakaninka da wuta, balantana ka yi da guda ɗaya, ka yi da guda biyu. Faman lam yajid fa bi kalimatin tayyiba. Wanda kuma bai da dabino, bai da abin sayan dabino, to ka ya kare kansa da kalima tayyiba, yayi magana mai kyawo, allati tutibu nufus, wadda take sa rayuwa jin daɗi. Yayi kalima mai kyau wadda take daɗaɗa rayuwa, kalima mai daɗi. To kawa bayu mutane ‘yan uwanka kalima mai daɗaɗa rayuwa, kamar yadda Allah ya ce wa qulu lin-nasi hasuna, ku gaya mutane magana mai kyau. To haka ake so, ku yi magana mai kyau, ku gaya mutane mai kyau. To wannan hadisi wato misali ne, idan mutum ya ji tsoro, ya tsorata, ya yanayinsa yake? Yanayin wanda ya ji tsoro, za ga ya duba nan a damarsa, ya duba hagunsa, ya duba baya, ya ga ina zai yi samu mafita, matsirata. Da sai yasa yake dibi, yau lahira ce, yana neman matsirata wurin gudu domin ya ɓata. Nan ga aikinsa, nan ga aikinsa, a gabansa ga wuta. To ya za a yi? Ba matsirata. Sai yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo mana matsirata, ya ce mu yi sadaka, ko da karamcin sadaka bai wuce ɓarin dabino ba, mu yi sarka da shi mu kare kanmu daga wannan wuta ɗin. Mun gane, sadaka ba ta da kaɗan, ko da mi ana iya, ko da ₦5, ko fan 5, ko 20, ko 50, ko 100, ko nawa kana iya yin sarka da shi. Kuma sannan ana iya sarka da komi, ana iya da kuɗi, ana iya yi da abinci, ana iya yi da nama, ana iya yi da sutura, ana iya yi da nono, kamar yadda muka ba da misali yanzu, ai da nono ne aka ba da ko? So ana iya yi da nono, in ba mu da, kana iya sayan madara ka ba wani sarka saboda Allah, ka bashi. Kuma bari kuma marasa lafiya suna da buƙatan madara da Maltina, ka yi sarka da su, ka sai madara gwangwani ɗaya at least, ka sai Maltina gwangwani ɗaya at least, sai ka ba wani marashi lafiya ya sha, ya sha. Kai ko matarka ne a gida, ka yi sarka ka bata. Wabda bi man ta'ul, ka fara da iyalinka ko yaranka, zai rage musu kwaɗayi, zai rage musu duba nan duba can wurin kwaɗayi. Sai ana ba su, kaga alhamdulillah, zai rage kwaɗayi da kuma tunanin ayyuka na ta'addanci, insha Allah. Arrabi'u ashara, na 14. Wannan hadisi da muka karanta waki hadisi na 23 ɗin nan, riwayatul lahuma fa yanzuru ayman minhu ash'am minhu. Ɗaya daga cikin masu ruwaya wannan hadisi, wato ya faɗi wannan hadisi ne a ƙasar Iran, a wani gari da ake kira Khurasan, saboda Khurasan akwai 'yan jahamiya a wurin, Jaham bin Safwan, wanda wani sarki da ake kira Hisham bin Abdulmalik ya kashe saboda aƙida tashi ta kore sifofi. To sai da ya faɗi wannan sai ya ce me? Sai ya ce duk wanda ya samu iko ya je ya yi volunteer ya karanta wannan hadisi a gaban mutane ya samu lada, to ya je kai, saboda mutane suna da buƙatar su san irin wannan hadisai ɗin. Mun gane ko? Saboda haka duk wanda ya samu volunteer ya karanta irin wannan hadisi a wurin mutanen da suke kore ma Ubangiji sifa, to sai ya volunteer ya karanta musu haka ɗin. الرابع والعشرون، حديث 24، عن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله ليرضى عن العبد an ya'kula al-akla fayahmaduhu alaiha aw yashraba ash-sharba fayahmaduhu alaiha. Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ji Anas a wannan hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce hakika Allah yana yadda da bawa idan bawa ya ci abinci ya ce alhamdulillah, to Allah ya yarda da shi, wato radiyallahu anhu. Haka idan bawa ya sha abun sha ya ce alhamdulillah, to Allah ya yarda da shi, ya zama radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. Wato ci da sha idan godiyar Allah ya biyo bayan su, to bawa yana zama radiyallahu anhu, wato Allah ya yarda da shi. Ka ci ka sha ka ce alhamdulillah, ai shikenan Allah ya yarda da kai, ba wani abu kuma, yadda Allah ta yarda da kai, Allah ya yarda da kai. Mun gane? Saboda haka mu riƙa godiyar Allah idan mun ce alhamdulillah, walhamdulillah allazi at'amani wa saqani hadha ta'am min ghairi hawlin minni wala quwwa, wa at least alhamdulillah. Haka yin sharuwa alhamdulillah shaqani wa ashrabani. Wal akla bi fathi al hamza, al akala wa hiya al ghadawa aw al ashwa, shine abincin da ake ci da safe ko abincin da ake ci da daddare. To kowane ka ce alhamdulillah, saboda da ana samun cin abinci sau biyu. To ko yanzu kuma wani haka yake 101, kaga biyu kenan. Wani kuma 111 har sau uku, wani kuma yana wucewa. Ko wani sai dai an bai samu abinci ba, yana da zarafi, ko mici yake shi, ba a san ko sau nawa yake cin abinci ba, shi ba a sani ba. Ko sau nawa ne yake ci, kai ka sani, ba a san ko sau nawa yake ci ba. Shi jiki yake ko shi ci yake, ci yake, ci yake. To duk da ya ce alhamdulillah. الخامس والعشرون، حديثنا 25، عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي صلى الله عليه وسلم ياتي على كل مسلم صدقة. النبي صلى الله عليه وسلم ياتي كي kowane musulmi ya je kai sarka. Haka annabi ya ce kowane musulmi ya je ka ya yi sadaka. Kowane musulmi, ba ɗauke ma kowa ba, ya je ya yi sarka. Mun ji? Kowa ya je ya yi sarka, kowane musulmi, haka annabi ya ce, in ji Abu Musa al-Ashari. Qala ara'aita in lam ajid? Sai Abu Musa al-Ashari ya ce, ya Rasulullah, to in ban da fa? Ka ce kowa ya je ya sarka, to in mutum ba ya da, yaya zai yi? Qala ya'mal bi yadayhi fa yanfa'a nafsa wa yatasaddaq. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya je ya aikin ƙarfi mana, je ya aiki mana, ya samu abin da zai ci kuma ya yi sarka. Shikenan zaka ce baka da, to in baka da ka je ka yi aiki mana. To bale yanzu ga aikin ƙarfi, ga aikin basira, ana aikin basira, ana aikin ƙarfi. Ka je ka yi ƙarfi ko ka je ka yi na basira. Aikin ƙarfi shine wanda ake yi da jiki, yana da yawa. Akwai lebaranci, akwai aikin irin walda, akwai aikin irin ƙere-ƙere, akwai aikin irin ɗaure-ɗaure haka, irin kanikanci, akwai ayyuka dai ga sunan dai. Aikin basira akwai gyare-gyare, ko irin na waya, irin na agogo, irin na talabijin, irin na kwamfuta, kai aikin dai basira irin wannan na injiniya, sorry to say, irin aikin ku duk aikin basira ne. Aikin basira ne. Mutum ya je aikin basira sai ya samu abin da ya samu, ba wai haka kawai zai zauna ba. Ka je ka yi aiki da basira ka mana, sai ka samu abin da ka samu. Ko kuma yanzu akwai sana'o'i tabbatattu a waya, sai ka je ka yi aikin basira da waya, ka samu wata yar sana'a wadda kake yi a cikin waya, kana samun incomes, abin da zai shigo ka. Haka ake yi, amma kada ka zauna. To kaga in ka samu ka ci, kai ma sai ka yi sarka. Haka annabi ya shiryar, salawatullahi wa salamu alaihi. Annabi ya ce in ba ka da, ka je ka nema, ka yi aikin hannunka na ƙarfi ko ka yi aikin basira, shi kenan za ka samu. Kowane Allah ya hore maka. Ba ka cewa ba ka aikin ƙarfi kuma ba ka da basirar da za ka yi wani aiki na basira, ba zai yi ba. To kowanne ka je ka yi amfani da shi, ka zaƙulo wata basira da za ka samu Abin masarufinka haka ake so. Mun gane ko? Qala ara'aita in lam yastati. Sai har yanzu Abu Musa ya ce, to ya Rasulullah, in mutum bai iya aikin ƙarfi, domin a wancan lokaci babu aiki irin na basira na yanzu, don babu kwamfuta bale ka gyara, ba waya bale ka gyara, ba agogo bale ka gyara, ba sana'o'i na intanet bale ka yi, ba engineering bale ka yi plan, ko ba haka ba, ka samu abin da ka samu a cikinsa, komi babu. Haka dai ake yin abubuwa a local yanayi. Ƙala, to sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in zal hajatil malhuf. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to in babu aikin da za a yi, ka je ka taimaki mai buƙata mana, wanda yake cikin bakin ciki, ka je ka amfane shi mana. Mutum yana da buƙata, yayi yayi buƙatar ta biya, ka taimaka mai buƙata. Kowace buƙata ce wadda kake da hannu, in wadda za a yi alfarma ce, ka yi mai alfarma ya samu biyan buƙata ne. In wadda za ka jagoranta ka shiga gaba ya shiga gaba, ka je ka yi mishi hanya, ka je ka yi mishi hanya, yana cikin damuwa. Kowace lalura ce, in lalura ce kila ta son sana'a, ka taimaka mishi. In lalura ce ta son ayyuka na gwamnati, ka taimaka mishi. In lalura ce ta aure, ka taimaka mishi. In lalura ce ta rashin lafiya, ka taimaka mishi. Kowace dai lalura ta kawo damuwa, to da Allah taimaka mishi. To idan ka taimaka mai damuwa, to za ka samu lada sosai, kuma ka samu abin yin sadaka, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Qala ara'aita in lam yastati. Sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce, ya Rasulullah, to in mutum bai da hanya ko bai da ƙarfin da zai taimaka ma wanda yake cikin damuwa, to kuma ya zai? Qala ya'muru bil ma'ruf aw al khair. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ya je wa'azi mana, ya je aikin alheri, ya je aiki na ma'ruf, ya yi horo da alheri. Ka je ga mutane suna kaza, ka ce ba kyau, wannan abun ba kyau, ba ya kyau, shari'a ta hana, musulunci bai yarda da wannan ba. Ka yi wa'azi, shi ma za ka samu lada. Awul khair, ya'muru bil khair, ka yi horo da alheri, duk nau'i ne na wa'azi. Wato shi mai ruwaya ya ce, shi Annabi ya ce ya'muru bil ma'ruf, ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya'muru bil khair, to kowanne ka yi duk alheri ne. Qala ara'aita illan yaf'al. Sai ce, ya Rasulullah, to in mutum bai iyawa, bai yi ba? Qala yumsiku shar fa innaha sadaqa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to kada ka wa kowa sharri, ka kama kanka daga yin sharri. To kama kai daga yin sharri shi ma sadaka ne. Kaji wa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ka wa kowa sharri. Kun san mutane an san su da sharri, saboda haka ake cewa ni ina gudun sharrin wani. Mutum yana son abu, yana da lalura, amma sai ka je ce ina gudun sharrin wani, ina tsoron sharrin wani. To ka nemi tsari daga Allah ya kiyaye ka da sharrin wane, min sharril waswasi alkhannas, sharrin wane mai sa waswasi wanda ke lalata al'amurra, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, wanda yake kawo waswasi a wuraren manya-manyan mutane. Za a ga mutum ya je nan, ka gan shi wannan majalisi inda manyan mutane, sai ya sa musu wasu wasi ga wani wanda suka yadda da shi. Sun fa yadda da kai, kana da girma, kana da amana, amma wani sai ya zo ya sa musu wasu wasi game da kai. Alkhannasul waswas kenan. To ka nemi tsari, Allah ya tsare ka da sharrinsa. Wannan a cikin mutane akwai, kuma a cikin aljannu akwai. Ka nemi tsarin Allah, Allah zai tsare ka. Rabbi imma turiyani ma yu'adun, rabbi fala taj'alni fil qaumi zalimin, wa inna ala an nuriyaka ma na'iduhum laqadirun, idfa billati hiya ahsanu sayyi'a. Haka Allah ya ce, in kana son Allah ya kare ka da maƙiyi, to idfa billati hiya ahsanu sayyi'a, ka ture mugun aikinsa da kyaukyawan aiki, aiki mafi kyawu ka sa ka ture mugun aikinsa da shi. Shikenan, da dai mugun aiki, to ture shi da kyakkyawan aiki, Allah zai tsare ka da shi da sharrinsa, kuma Allah zai nuna ma ƙarshensa.
Kuma ka roƙa, ka faɗa Allah kada ya sanya ka tare da shi, kada ya sanya ka. Allah zai gwada ma ƙarshen maƙiyi, kowane ne shi, kowane ne. Mun gane ko? Tunda Allah ya ce wa sayalamu allazina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Wanda suke zalunci za su san makomar, ai za su san wace irin makoma ce za su koma mawa, mummunan makoma za su koma ma. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Allah da ya nemi musu jinkiri ne, akwai ranar kunya, to ranar kunya yake son a kai gare ta. Za su ji kunya, za su sozarta, za su walakanta, za su nakasa insha Allah. Rabbi imma turiyanni ma yu'adun, rabbi fala taj'alni ma alqawmi zalimin. Amin ya rabbal alamin. To saboda haka yumsuku ani sharri, mutum ya kama kansa daga sharri, fa innaha sadaqa, shi ma sadaka ne. Kama kai daga sharri to shi ma sadaka ne. To wannan shine ƙarshen wannan babi, kuma shine ƙarshen wannan karatun namu na yau. Mun dai fa'idantu da abubuwa na alheri daban-daban a cikin wannan karatun namu. Akwai abubuwa sarka ta kyauta da nage ko akuya, sannan akwai abubuwa hadisai sun nuna muna aikin ƙarfi da aikin basira, da abubuwa ne wanda ake samu ka samun makanka kuma ka samu abin da za ka yi sadaka da shi. Waɗannan abubuwa abubuwa ne waɗanda ake so. Saboda haka mu jajirce, kada mu saki, mu jajirce, kada mu zauna muna jiran Allah ya ba wani ya ba mu. Yana yawa ko da kake son sa kana jiran Allah ya bashi ya baka, ba ya son ka. Allah na bashi zai canza sai ya barka. Saboda haka yi dai tashi ne minaka. In Allah ya bashi ya baka, alhamdulillah. In Allah ya bashi bai baka ba, dama kada akhazna amruna min qabl, ka riga ka yi tanadinka, shi ke na alhamdulillah, ka huta da tsayar mutane, don mutane suna son ka bauta musu. Sannan ya kamata kowa ya sani sharri shine farko ga kowane mutum. Ƙeta da sharri da mugunta su ne aka fara downloading ga kowane bil adam. Saboda haka koyaushe yana iya su. Saboda haka Allah ya ce fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah ya yi downloading na fajirci ga kowace rayuwa, sannan aka yi downloading na ɗa'arta da tsoron Allah. Saboda haka koyaushe za a ga aikin sharri yana iya rinjaye ta yi aikin sharri ko aikin keta ko aikin mugunta. Saboda haka mu nemi kariyar Allah, Allah ya tsare mu da sharrin rayukanmu. Kuma daga nan muka zo ƙarshen wannan karatu, sai wani lokaci in Allah mai kowa mai kowa ya nuna muna sai mu ɗora. Allahumma ati nufusana taqwaha fazakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.